Anas ɗin ya ruwaito cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambayan annabi, yaushe za a yi tashin kiyama ya Rasulullah, matassa? Manzon Allah yana mamaki, tashin kiyama annabawa na tsoronsa, kowane mutum yana tsoron gamuwansa da Allah saboda hisabi, hatta annabawa. An gaya mana wani hadisi, kowane annabi za a je ce nafsi nafsi nafsi. Yau ga wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tambayan annabi yaushe za a yi tashin kiyama, kamar ya shirya ya tanada. Manzo Allah abin da ya fara ce masa, bai gaya masa ba, ya ce me ka tanada mata har kake tambaya? Sai ya ce wallahi ya Rasulullahi, ban tanadi yawan sallah ko yawan azumi ko yawan sadaka ba, amma abin da na tanada ina son Allah da manzonsa, ina son Allah da manzonsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so, kai kana tare da wanda kake so. Ma'ana kaga yawan sallah da yawan azumi da yawan sadaka ba za su amfana ba sai tare da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ana ce mashi Safwan ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya manzon Allah, ba ni hannunka in sumbunce ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam miƙa mishi hannu suka yi musabaha ya sumbance shi. Sai yana ce manzon Allah, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni uhibbuka, ni fa ina son ka. Abin da yake gawa annabi kenan, ni ina son ka. Sai annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Haka nan hadisin Abu Musa da Anas da Abizar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannun Hassan da Husaini jikokinsa, ‘ya'yan Fadima, ‘ya'yan Ali, yana ce man ahabbani, duk wanda ya so ni, wa ahabba hadaini, wanda ya so waɗannan mutane guda biyu Hassan da Husaini, wa abahuma, da babansu Aliyu, wa ummuhuma, da uwayensu, kana ma'i fi darajati yawmal qiyamati, za mu kasance tare da shi a inda nake a daraja na ranar kiyama. A lura da wannan magana, ko ka shiga aljanna ya za ka yi kai matsayin inda za a ba annabawa a soke su, annabawan kuma irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma gashi ma'aikin Allah yana cewa duk wanda ya so shi da Hassan da Husaini da babansu da uwansu, za a kai shi daraja na ranar kiyama. Wannan ya isa ka gane cewa son manzon Allah shine kan dukiya, sauran duk riba ne. An ruwa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aikin Allah, la'anta ahabbu ilayya min ahli wa mali, wallahi na fi son ka fiye da iyalina da dukiyana. To kuma abin da nake tunani, kaga ya Rasulullahi, saboda matukan son ka, nikan tuna ka ina gida ba na iya haƙuri sai na zo wurinka in kalle ka. To yanzu tunani na shine na tuna mutuwa na da mutuwanka, na san cewa in ka shiga aljanna za a ɗaukaka ka tare da annabawa can inda annabawa suke. Wa in dakhaltuha la araka, ko da na yi sa'a na shiga aljanna ba zan ganka ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya musamman, ya ce man yuti Allah wa rasula, duk wanda ya bi Allah da manzo, fa ulaika, waɗancanan ka ma'allazina an'ama Allahu alaihim, za su zamo tare da wanda Allah ya nimta mu a kansu, minan nabiyina, daga annabawa, wa siddiqina, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, wa salihin, da mutanen kirki, wa hasuna ulaika rafiqa, waɗancanan ka sun yi kyan abokan tafiya. Kaga wannan ma yana nuna maka cewa soyayyan kawai shi zai ɗaga martabanka ya kai ka ga wajen mutane waɗannan bayan Allah da aka faɗa, ba wai aikinka ba. Wani hadisi kuma, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo gaban annabi sai ya dinga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kura ma annabi ido, ba ya kyafta ido. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ah, me ya same ka ne ka kafa min ido ba ka kau da idon ka gabarin kallona? Sai ya ce ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, ka zamo zan iya fansanka da uwata da ubana. Wallahi ba na iya rufe ido Wato kowane lokaci ba na iya matsuwa in na ganka, idona yana kafuwa wurin ka, ba ni iya kyaftawa. To na tuna tashin kiyama, idan Allah ya ɗaukaka ka da falalansa ya kai ka inda yake, ina za mu ganka? Sai Allah ya saukar da wancan aya da muka karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ahabbani kana ma'i fil janna. Tamin da sani shine duk aikin kirki da zaka yi wa Allah akwai iyaka inda zaka tsaya. Kana iya yin daga musulmi kai taraki, idan aikin ka yi yawa, ibadan ka yi yawa, Allah ya baka taraki ka kai mumini. Daga mumini kana iya kai musini, daga musini kana iya kai waliyi ma bawan Allah. Amma annabta, babu wani aiki da za ka yi a duniyan nan ka ce ka samu annabta, don annabta falala ne daga Allah, yana ba wanda ya so. Sau da haka zai a gane cewa son Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kadai zai iya ɗaukaka ka daga inda kake, sannan ka samu wannan martaba, ba wai a'a wani aiki da za ka yi ka kai ma annabta ba. Wannan kenan.